Ya sake matarsa ta tafi ta je tana night duty, tana kwana, aikin kwana. Amma saboda tsarin da ake kai tsari ne na Yahudanci, tsari ne ba na Musulunci ba, sai a haɗa mace da namiji su yi aikin kwana a ofishi guda, nurses ne gaba ɗaya.
Wannan dai ita ce muryar Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya da ƙungiyar likitoci masu aikin jinya da ungozoma suka bayyana kalaman malamin da cin zarafi a gare su. Kalaman Malam Gadon Kaya dai sun janyo cece kuce hatta a kafafen sada zumunta, inda aka samu mabambantan ra'ayoyi kan kalaman nasa. Kungiyar ma'aikatan na jinya dai sun ce kalaman Dr. Gadon Kaya tamkar cin zali ne ga ma'aikatan, kamar yadda shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma, Kwamar Ibrahim Mai Karfi Muhammad, ya bayyana.
Akwai wani malami da ya saki wani abu a kafafen sadarwa wanda yake gabatar da wani mummunan zargi ga ma'aikatan nurses. Cikin maganganunsa yana cewa ma'aikatan nurses da suna kwana a ɗaki ɗaya, har yana kawo hasashe na cewa wani mummunan abu yana faruwa tsakanin su. Muna so mu fara haƙurƙursar da mutanenmu na su haƙuri da wannan cin zali da mummunan kama da aka danganta su da ita.
To sai dai da na tambayi Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya kan waɗannan kalamai, ya ce ba a fahimci kalaman nasa ba ne, kuma bai kama sunan wata jiha ba a yayin da yake kalaman. Ya kuma ce tuni sun zauna a tsakaninsu sun tattauna, kuma ya gane cewar bai fahimci yanayin tsare-tsaren ayyukan nasu a nan Kano ba.
Cikin hikimar Allah tabaraka ta'ala, koyaushe idan an yi magana kowa da yadda zai iya fahimtar wannan abu. Kuma tattaunawar mu da su ta ba da samara, mun amfana sosai da juna, ta yadda sun yi min wasu bayanai da na ji daɗin su wanda ban san da su ba a nan Kano. Alhamdulillah, ba a fahimci bayanin da ake ba, wallahi ba a fahimta ba. Su ba su fahimci me nake nufi ba, ni ma kuma ban fahimci wasu tsare-tsaren su da abubuwan da suka zo da shi ba.
Dr. Gadon Kai ya ce yana cikin malaman addini da suke kwadaitar da al'umma su dinga shiga aikin likita, kuma yanzu haka akwai diyarsa da ta samu gurbin karatu a aikin likita. Sannan akwai matarsa da ta yi karatu a makarantar koyon aikin jinya da ungozoma.
Sannan yanzu da ke ma magana, ina da matata da ta yi School of Nursing and Midwifery, kuma aiki za ta yi. 'Yata haka yanzu haka tana samu admission medicine za ta yi. Muna cikin malaman da muke kwaɗaitarwa a je a yi wannan aiki, amma kuma at the same time dole kuma mu faɗakar mu ce a kula da mutuncin aikin, a kula da daraja.
Malam Dr. Gadon Kaya ya kuma ce za su yaɗa wa duniya cewar jihar Kano ita ce zakaran gwajin dafi wurin kulawa da mata a asibitoci domin sauran su yi koyi.
Cikin taimakon Allah, kaga yanzu Kano za mu yaɗa mu faɗa a duniya cewa Kano ta zama ita ce zakaran gwajin dafi, sauran asibitoci su yi koyi da su wajen ainihin wato kulawa da ainihin mata.
Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya bayan tattaunawar da suka yi ya ce ya gano wasu tarin alkhairai na ma'aikatan lafiya a jihar Kano da yanzu ya ƙudiri niyyar fitowa ya faɗa wa duniya. Ya kuma ce daman wa'azi ya gaji haka, idan an yi wasu za su ji tamkar da su ake.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci.